Bismillahirrahmanirrahim. Girman sirri babi na biyu. Shi kuma Allah ya zaɓa maka a matsayin uban, ya kuma rayata haƙoƙin junanku a kanku. Idan ya take nasa, kada ka kuskura ka yi nufin binsa da ƙulli. Wallahi duk wahalar ka ta shekarun nan sai ta tashi a banza. Amma ka tsaftace niyyarka Taj, everything will just fall into place. Good night. Jiyowa ta yi ta sumbaci goshinsa, sannan ta ɗauki wayarta ta shige ɗaki ta bar shi a tsaye yana kai goro da mari. Maganarta a kullum umarni ce a gare shi. Ta san yana yi mata biyayya gwargwadon iyawarsa. Me yasa bayan tsayin lokacin nan dan zai tsaya da ƙafarsa za ta ce ya tafi gida? Auren Habibu da Jinjin ba na son zuciya ba ne kamar yadda 'ya'yansu suke hasashe. 'Yar mahaifinsu da suka fi ɗorawa alhakin saboda sunanta da Zee ta ci, wato Anty Zinatu ma ba laifinta ba ne. Abu ne na karamci da sanin darajar wanda ya kiyaye taka darajar. Aure ne na zumunci, domin kuwa kamar yadda Iya da Baba Maji suka fito daga zuri'a ɗaya, su ma iyayensu mata haƙiƙan juna ne. Mahaifiyar Habibu ita ce babba, ta yi aure a Kano da 'ya'yanta maza uku da mata biyu, shi ne na biyu. Ita kuwa mahaifiyar Jinjin a garin su Ɓatagarawa take da ke Katsina ta yi aure. Bata samu haihuwar ba da wuri sai a kanta. Ta haifo ta kyakkyawa mai kama da dangin mahaifiyar. Idan ka ganta da 'ya'yan Inna Batulu, za ka rantse ita ta haife su duka. Sunanta Khadija, amma ake kiranta Jinjin. Jinjiniya don ƙauna. Soyayya da gata gwargwadon hali ta taso tana gani wurin uwa da uba kafin Allah ya jarabce ta da cutar shan inna tana da shekara 2.5. Lokacin da iyayen suka farga kafar ta mutu, ba ƙaramar damuwa suka shiga ba. Idan tana tafiya kafaɗa da ɓangaren ƙirjinta na dama sai ya ballaƙo waje. Wannan abu ya tsaya wa uban a rai, har ta kai inda yana wajen da ta miƙe zai ce, "Don ubanki koma ki zauna, kina faman tafiya kamar wata tsuntsuwa babu kyan gani." Ko ya ce, "Wannan da ma ciwon tafiya ya yi da ke kika huta, me haka don Allah?" Da ba ta da wayo uwar ke kuka idan yana wannan rashin albarkar. Ƙarshe ma ya yi aure shi da matar da lafiyayyun 'ya'yan da suka haifa suka taru suka mayar da rayuwar Jinjin ƙuntacciya. Yanzu ita ke kukan, uwar na rarrashi. Wata rana Inna Batulu ta kawo musu ziyara ta tarar da 'ya'yan kishiyar ƙanwarta suna dukan Jinjin. Abin takaici uwarsu da ƙanwar na kusa, amma wai kawaici ya hana ta ƙwaci 'yarta. Garin cangala ƙafa ta kifar da garin masarar tuwon dare, kuma gudu ma take saboda an biyo ta za a ci zali. Inna Batulu na ganin ta yi kukan kura ta damƙo yaran nan su uku ta bi kowa ta feffella musu mari, ta ƙare musu zagi irin nasu na Katsinawa. Banda raini ba yayarku ba ce? Ta juya ga ƙanwarta, shiga ki haɗo min kayanta yanzu zan wuce da ita tunda ba kya so. Ba haka ba ne yaya. Da takaici ta kalle ta, kunyar marasa kunya asara ce Luba. Gidan nan kaf har mijin naki ban ga wanda ya dace ki ragawa akan kyautar da Allah ya yi miki ba. Jijjiga Jinjin ta yi a gabanta ta ƙara da cewa, don bala'in gidan nan 'yar shekara 13 ji ƙirjinta kamar an yi daɓen siminti. Kai yaya Talatu. Allah kuwa zuwa yanzu ai ya ci a ce an fara ganin ƙirgan dangi. Da ɗan gudun ta Jinjin ta bar wajen don ba ta son ƙarasa jin hirar iyayen. Kamar wasa mai gidan na dawowa Inna Batulu ta soke masa nashi kwandon masifar, ta ce kuma jiransu take a bata ya. Ga ta nan har abada da gaban abada na bar miki, ya furta ko a jikinsa. Luba sam bata ji daɗi ba, amma haka ta shirya mata kaya suka tafi. Ba ta da wani farin ciki ko nishaɗi a gidan idan ba Jinjin take gani ba. Da ita take hira tunda miji ya juya mata baya. Sauƙinta ɗaya, ta san cewa yanzu za ta sami ‘yanci ta wataya kamar sauran yara. A Kano tabbas ta ga gata da soyayya da ta rasa har take manta da naƙasar da ke tare da ita. Inna Batulu da mai gidanta har ma da yaransa sun mayar da ita 'yar gata. Matsala guda ta kula akwai a gidan ita ce ta yayanta Habibu. Lokacin yarintarsu tana iya tuna shi da yawan wasa da dariya. Yanzu ko kullum iyayensa cikin kukan sabuwar ɗabi'arsa suke yi. Shi ne tafiya yana rangwaɗa da karairaya jiki kamar mata. Ga uwa uba muryarsa da bata sanya aka yi ta motsi ba. Idan ya yi magana sai ka rantse wata budurwar ce. Duk wasu take-taken daudanci yake nunawa. In dai zai yi sallama a gidan, daga su Inna Batulu har 'yan uwansa ba su da natsuwa. A yau da take da kusan wata 2 a gidan, sallamar wata matashi suka ji a gaggauce. Babu kowa a gidan sai Jinjin da ta dawo daga makarantar Islamiyya. Fita ta yi ko kaya bata cire ba, ta samu wani mutum da bata sani ba. Da gani magidanci ne, ya sha shaddawa gambari da baƙar dara a ka. Inna Batulu ko baba nake nema, ya ce kafin ta gaishe shi. Duk ba sa nan. Kallonta ya sake ya tuna sun taɓa shiga gidansu wurin iyayensa da Inna Batulu ta ce ‘yarta ce daga Ɓatagarawa. Shi yasa kawai ya faɗa mata abin da ya kawo shi. Ki ce musu Habibu na gani a gidan abincin wasu 'yan daudu yana girki a kasuwa. Rasa abin cewa ta yi don fuskar mutumin ta yi nuni da matsanancin ɓacin ran da Ganin hakan ya janyo masa. Kin fahimci abin da na ce kuwa? Eh, zan faɗa musu insha Allah. Juyawa ya yi babu sallama zai tafi, ta tambaye shi wa za ta ce musu. Hayatun gidan Alhaji Sule. Sunan da ta ji bayan tafiyarsa ya dawo mata da hirar da ta taɓa tsinkaya daga mutan gidan. Akwai gidan wani mai kuɗi nan kusa da su wanda aka ce ɗansu Hayatu ya ɗauki Habibu tamkar cikinsu ɗaya saboda ladabi da ƙoƙarinsa a shekarun baya. Ya kasance duk wata lalurar karatunsu Hayatu ya ɗaukar wa kansa. Irin abin nan na mai kuɗi ya cicciɓi talaka domin inganta masa rayuwa. An ce da Habibun ya fara canja akalar rayuwa, Hayatu ya shiga ɓacin rai sosai. A son sa yaron ya ginu ya zama mutum, amma kullum ana yi masa faɗa yana daɗa kangarewa. Me za a yi da namiji mai girki a ƙasar Hausa? Har dukansa ta ji ya taɓa yi wata rana da ya gan shi da ɗaurin zani a ƙirji ya fita. A ƙarshe ya ce masa zai iya tsaya masa ya koyi girkin har ma ya mayar da shi sana'a, amma sai ya ajiye duk wani abu da yake kamanceceniya da mata. To Habibu dai ana faɗa ta kunnen dama zancen na ficewa ta hagu ne. Da Inna Batulu ta dawo ta sanar da ita sai da ta yi kuka. Shi yasa ba a son zama unguwa ɗaya da wanda ake ganin zai iya jan ra'ayin yaran unguwa. Daga yawan aikensa siyan abinci a wurin wasu 'yan daudu da ke bakin titi, ita dai bata san yadda aka yi ya dinga rikiɗewa ya koma wannan Habibun na gabansu ba. Ranar an yi masa faɗa sosai, Baba ya zage ya yi masa dukan mutuwa. Garin Allah na wayewa aka neme shi aka rasa. Wurin wata uku ana nema kafin daga bisani su samu labarin ya tafi Saudiya da wani ubangidansa. Sana'ar abinci suke yi a can ɗin. Akwai abubuwa da kan sami bawa ya rasa silarsu. Ka haifi ɗa ka yi masa duk iyakar ƙoƙari, amma idan ƙaddara ta faɗa masa kana ji kana ganin zai zaɓi hanyar da ba ta ɓullewa. Irin haka ta samu Habibun Inna Batulu. Dangi suka sanyo su a gaba da yawan magana da fannin ciwo. Wasu in sun sami zuwa ƙasa mai tsarki a unguwar su yi ta kawo labaran yadda aka gan shi ya ɗashi saboda shafe-shafe. Zantuka barkatai har da wanda ya ce wai an faɗa masa ya yi aure da wani ɗan daudu irinsa. Zancen da ya tayar da hankalin Baba fiye da kowanne kenan. Ya sayar da gonarsa da wani gidan haya ya haɗa kuɗi a shekarar ya tafi haji. Bai wani sha wahala ba aka sada shi da gidan da Simagade yake haya da abokan sana'arsa. Lokacin shekararsa 9 baya gida. Jinjin ta gama sakandare har ta fara sana'ar kitso a gida tunda aure ya gagara. Ta kai matakin da kowane iri tana son samu saboda yadda mahaifinta ke jifanta da maganganu idan ta je gida. Baba fashewa yayi da kuka da ya ga ɗan nasa sanye da jallabiya ya ɗora zani da ɗankwali, ga haƙoran Makka har biyu, tamkar ba a Jidda ba, suna ta ƙazaman zage-zage shi da wani da suke faɗa. Ganin mahaifinsa ne ya sagar masa da gwiwa ya yi shiru, sai hankalin kowa ya kai kan tsohon da ke zubar da hawaye. Shiga ka sako kaya ka zo ka raka ni masallaci. Ba Habibu ba, hatta abokan zamansa duk jikuna sun yi sanyi. Ya shiga ciki ya samo aron wasu Pakistan na maza ya saka, ya fito tafiyar nan babu dama dai. Masallaci mafi kusa Baba ya shiga da shi, ya umarce shi da yin sallah raka'a biyu sannan ya fuskance shi bayan sun idar. Saboda ka taka dokar Allah Habibu, yau alwala da sallar kama idan da ni nake karɓa ba za su bar rufin masallacin nan ba, zan jefo maka kayarka. Kai ya sunkuyar cike da kunyar kansa. Daga wannan rana ba zan sake yi maka faɗa ko nasiha ba. Zan kuma roƙi Batulu da kada mu sake zubar da hawaye a kanka. Na barka da duniyar da ka zaɓa wadda nan da kwanaki kaɗan za ta daina yayinka. Idan ta yi maka rawar 'yan mata ina jin za ka yi hankali har ma ka yi tunanin dawowa gida. In na mutu tun yanzu ka sani na yafe maka. In kana da rabon shiriya ka zo gida kafin baƙin cikin ka yi ajalin mahaifiyarka. Yana gama faɗin haka ya tashi. Habibu zai bi shi ya ce baya so. Haka ya koma ya gama kwanakin da suka rage ya dawo gida. Habibu kuwa komai ya daina yi masa daɗi. Nadama mai raɗaɗi ta shiga ɗawainiya da shi. Ana gama kwaso mahajjata ya tattara komatsansa ya dawo gida. Bai fi wata 2 ba Baba ya kama cuta har ya cika. Ya yi kuka kuwa kamar ba gobe. A gefe guda yana godiya ga Allah da ya ba shi damar dawowa. Tun daga lokacin ya soma neman gyara rayuwarsa, sai dai kuma jama'a da dama suna gagarar yi wa mai laifi uzuri ko ya tuba. Da yake har yanzu in ba jallabiyar nan ya saka ba sai ya ji kamar ya yi tsirara, amma yana bakin ƙoƙarinsa wurin yin abin maza. Matsalar dai an bar kari tun ran tubani. Murya ta gama shaƙewa, karairaya ta zame masa jiki duk da ya rage. Ya yi ta neman aikin yi ya rasa. In ya kasa kayan sayarwa irin su kayan miya babu mai saye. Har wurin Hayatu ya je amma ya ƙi taimaka masa, ya zama yaron shago kamar yadda ya nema. Allah ya ɗora masa ƙyamar 'yan daudu sosai. Da ya rasa yadda zai yi ne ya roƙi Inna Batulu ta yarje masa tafiya Lagos sayar da abinci. Ya tabbata a can da babu wanda ya san shi kuma girki ba a ɗauke shi sana'ar mata kaɗai ba zai samu sauƙi. Idan ka tafi Habibu ina jin tsoron kada ka koma ruwa. Gashi na yi imanin babu mai baka mata ka aura a halin da kake ciki.
Ta goge hawaye. Ki yafe min inna, na san na cuci kaina amma na yi miki alƙawarin ba zan koma waccan rayuwan ba. Duk zancensa a kunnen Jinjin kafin tafiyarsu ta sake jin maganar ana yi tsakaninsa da 'yan uwansu. Ta kula inna tana cikin damuwa, barinsa babu abin yi matsala ne, sannan zuwansa shi kaɗai akwai haɗari. Bayan dogon nazari irin na yarinta ta nemi izinin zuwa gida ta shawarta da mahaifiyarta. Luba 'yar halak ko mijinta bata bi ta kansa ba, ta sako 'yarta a gaba suka taho Kano. A gaban 'ya'yan gidan da mahaifiyarsu ta ce ga amana ta sake damƙa musu. Jinjin miskiniya ce na sani, ban sani ba ko bawa Habibu ita zai zama gwaninta ko abin ɓacin rai a gare ku. Allah ya kiyaye Gwaggo Luba, cewar yayar Habibu tana taya Inna Batulu kuka don ta kasa magana. Sun yi wa uwa da 'yar godiya kamar su ari baki. A wata guda aka yi komai aka gama suka koma Lagos da zama. Rayuwar ta fara daɗi Allah ya karɓi ran innarsa. Shine dalilin dawowarsu kuma ya kasa komawa. Habibu yana ƙaunar 'ya'yansa kamar rai, ya fi kowa sanin akwai lokutan da ba sa son nuna shi, shi yasa yakan kame daga zaƙe musu don kada ya ɓata rawarsu da tsalle. Matarsa Jinjin kuwa duk duniya baya haɗa ta da komai, shi ya sani cewa ta yi masa alfarmar da da a ce ana auren ƙanwa ko ya nasa ba za su taɓa aurensa yana ɗan daudu ba. Alhaji Hayatu Sule mai takalmi mashahurin ɗan kasuwa ne a kantin Kwari. Takalma dai na mata da maza daga shagunansa an gama magana. Karansa ya kai tsaiko a kasuwanci, sunansa ya zaga duk inda ya dace a dama da shi. Mutumin cikin ƙwaryar Kano ne daga unguwar Soron Ɗinki. Yana da kirki da ƙoƙarin cicciɓa na ƙasa da shi, sai dai akwai tsatstsauran ra'ayi kuma baya tankwaruwa. Duk wanda ya san shi ya san kaifi ɗaya ne kamar bakin wuta. Matansa huɗu kuma duk a gida ɗaya suke. Ƙaton gini ne na masu kuɗin da wanda yake yawan shan gyara domin ya tadda zamani. Ainihin gidan akwai ƙaton falo wanda in an shiga da ƙofofi huɗu a jere a ɓangaren dama. Kowacce in ka shiga falo ne babba da banɗaki da kuma ɗakuna biyu. Nan ne ɗakunan matansa. Bangon da ke kallon ɗakunan kuwa kicin ne makeke da sto sai ɗakin masu aiki da ke haɗe da banɗaki. A jikin bangon tsakiya da matattakalar bene inda ɗakin mai gidan yake da falonsa. Sai kuma ɗakuna biyu na 'yan mata su ma kowanne da banɗaki duk a sama. Sai an fita daga bayan ainihin ginin ne kuma za a tarar da ɓangaren samari. Ta gaba kuma aka jona ginin falo da banɗaki inda yake ganawa da baƙinsa. Duka gidan 'ya'ya 28 ne kuma a ciki biyar ne kaɗai maza sai 'ya'yan 'yan uwa da yake riƙo da ƙannensa. Shi yasa kullum gidan yake a ciki. Uwar gidansa ta lalle Hajiya Gambo da ake kira Hajiya kaɗai tana da 10, ta biyun Mama A'i tana da uku, sai Umma Jamila mai takwas, sannan amarya Inna Abu mai shida. Ya taɓa sakin mace ɗaya wadda ta kasance ta uku a jerin aurensa. Ɗa ɗaya ta haifa kuma shine babban namiji a gidan mai suna Ahmad. Da fitina ta zo shi kuma ba zai lamunta ba. Tun yana lallaɓawa da ya ga za ta wargaza masa tsari ya sallame ta ya bawa mama ɗan. Tun daga lokacin babu wanda ta sake gigin tayar masa da hankali. Zaman lafiya ake da ƙullewar zumunci. Har ta kai idan mace ta haihu wani zubin ɗan cikinta ma sai ya yi mata ƙiuya saboda kulawa da yake samu a wajen yayyensa da sauran mata. Irin rayuwar nan ta daga ni sai 'ya'yana ba ta da muhalli kwata-kwata a gidan Alhaji Hayatu. Bayan Ahmad an ɗauki lokaci kafin a sake samun ɗa namiji, don a haihuwa ta tara Hajiya ta haifi Kamaluddin, yana da wata 5 Inna ta haifi Tajuddin. Bayansa ta yi mata biyu sannan ta ƙara da maza biyu Suleiman ana ce mishi Abba da Bishir, sai ta rufe da mace kuma autar gidan. Wannan ya sa mazan suka tashi a ƙarƙashin yayyunsu mata tunda sun zo a sahun ƙarshe-ƙarshe. Kamal da Taj sun tashi tamkar 'yan biyu sakamakon rashin tazarar haihuwarsu. Wasu har ba sa gane su don hatta pant duk mai sayawa ɗaya za ta saiwa ɗayan. Bambancinsu da aka fi ganewa shine doguwar fuskar Taj da gashin Fulanin Kamal wanda suka gado daga uwayensu. Da yake jinin Alhaji akwai ƙarfi duk inda 'ya'yansa suke ba sa ɓoyewa. Musamman da cikakkiyar girarsu da ta zama wani sirri na ƙarin kyawunsu. Mama uwar riƙon Ahmad ita ce maman mazan gidan. Duk abin da ya shafe su ita ce a kai tun ana goyon su ita take yaye su shikenan yaro ya koma ɗakinta. Za a iya cewa Taj da Kamal wasu manyan jigo ne na farin cikin gidan Alhaji. In dai suna gida to insha Allahu dariya da nishaɗi baya yankewa. Zolaya da wasa duk halinsu ne, har suna suka sanya wa juna. Kamal ya kira Taj Happy, shi kuma Taj ya kira shi Happiness. Irin faɗan nan na saƙonni da wuya kaga sun yi. Sannan daga yayyensu har ƙanne ba za ka ji wanda ya kai ƙararsu akan sun masa ba daidai ba.
Duk kuwa da kasancewar Taj mai tsokana lamba ɗaya, to amma yana da tsoron yin laifin da za a hukunta shi. Shi kuwa Kamal dama green snake ne, sai ya yi abu ya koma gefe kamar ba shi ya yi ba. Tun tasowarsu akwai wata irin shakuwa ta musamman tsakanin Alhaji da Taj. Shi dai da zarar mahaifinsu ya dawo to ya gama wasu wasanni. Yana daga cikin lokutan da akan gansu wuri daban-daban shi da Kamal. A gefensa yake zama yana yi masa tambayoyi musamman akan kasuwanci. Nan da nan ya zama sunansa abokan harkokin alhajinsu suka fi sani. Kowa ya buɗe baki sai ya ce Taj. Har dai aka fara hannunka mai sanda a gidan ana cewa da alama shi zai gaji alhajin. Yawan maganar ya sa Inna ta fara jin abin yana damunta. Ba ta son rigima ta ɓullo daga ɓangarenta. Shi yasa wata rana suna zaune su biyu da alhajin ta tayar masa da zancen. To ke banda abinki menene a ciki? Duk uba ai yana son magaji a fannin da ya yi zarra, musamman idan halattacce ne. Wasa ta ga ya mayar da zancen ta girgiza kai. Kaga yana da yayye, idan ana cewa magajinka wani zai yi zaton irin abin nan ne na son tura wasu don wata manufa. Kallonta yayi ya ga sosai ta shiga damuwa. Ku mata sai a bar ku, tunaninku kullum babu nisa. Musulunci dai ya riga ya gama mana komai. Yau ko dama na kwanta yadda shari'a ta tsara haka za a raba abin da na bari a bawa 'ya'yana. Babu wani fifiko. Na sani, amma duk da haka kina damuwa saboda kada a ce Hayatu ya fifita ɗanki akan na sauran. Ƙila ma kina ƙarawa da cewa za a zargi ko dan mahaifiyarki ƙanwar mahaifina ne. A'a wallahi, ta ce da sauri. Ya sake yin murmushi sannan ya ɗan tuna mata baya. A gidansu cikin maza su 13 shi kaɗai ne ɗan kasuwa kamar babansu. Sauran duk aikin gwamnati suke yi. Shi kuwa ya ajiye kwalin tun daga digiri na farko ya rungumi sana'ar gidan ba tare da an tauye 'yan uwansa da komai ba. Duk abin da ya tara yanzu arzikinsa ne na guminsa. Ya ma zamana duka 'yan uwan nasa duk wanda ɗansa namiji ya gama sakandare sai ya tura masa shi kasuwa na shekara ɗaya. A haka yanzu akwai mutum bakwai cikin 'ya'yansu da suke jikinsa. Zan yi maganin damuwar nan anjima idan an zo cin abincin dare. Bai manta ba kuwa dama al'adar gidan idan ba baƙi gare shi ba duka tare ake cin abinci a babban falo. 'Yan shekaru kusa da juna ake haɗawa a kwano guda. Matansa ma yawanci tare suke ci. Ana gama yaran za su nufe shi da buƙatunsu. Ko fensir ne ya karye sun fi gane su sanar da shi. Yana daga zaune zai sa a bashi reza don ya fi gane ya fiƙe. Wasu ya koya musu homework, wasu buƙatar kuɗi ko wani abu makamancin haka duk a wannan zaman ake yi. Ana gamawa zai ja su sallar isha sannan ya tashi, su kuma daga nan za su ɓalle da hira. Ƙananun da duk mai ra'ayi su tarkata su koma wurin Hajiya in dai ba girkinta ba ne domin jin daddaɗan tatsuniyoyi. Malam Bishir, wai me kake son zama ne idan ka girma? Bishir ya ɗago kai daga rubutun da yake na homework ya kalli baban nasu. Shushaina. Falon gaba ɗaya aka bushe da dariya har da Alhajin. Shekarar Bishir 7 a lokacin. Kuka ya soma yana cewa Alhaji, Alhaji kaga suna yi min dariya ko? Rabu da su, tambayar ma ta saraya ta tsaya a kanka sai ka ƙara girma. Duk wanda ya sake dariya kuma bana ba shi da takalmin sallah. Dama kai zan bawa ka raba. Da haka ya kawo ƙarshen kukan nasa ya mayar da tambayar ga Abba. Baba na fa? Murmushi yayi, Alhaji ni police zan zama. Ni dai bana son kaki Abba. Don Allah ka zaɓi aikin da ba zai dinga hana ni bacci mai daɗi ba, cewar mama. Alhaji Hayatu ya ce a ƙyale yara a bi su da addu'a. Taj kuma fa abin nema ya samu. Kowa ya zuba masa ido ana jiran aji ya ce kasuwanci irin na baban nasa sai ya ba su mugun mamaki. Chef mai girki ya ce hankali kwance yana murmushi. Da yake ya fi kusa da Umma inda yake zaune, bata san ma lokacin da ta buge bakinsa ba saboda wani hargitsatsen kallo da Alhaji ya watsa masa. Bar dukansa Jamila, bar shi ya maimaita. Ko ɗar bai ji ba ya sake faɗin abin da ya ce da ƙwarin gwiwa. Chef mai dafa abinci a restaurant. Tajuddin. Tsawar ta gigita kowa, 'yar autarsu ma kuka ta saka har da zubar da abincin da aka ajiye a gabanta tana ci. Ku tashi ku bani wuri, ya faɗa a fusace. Da yake a lokacin sun kai shekara 14 shi da Kamal, duk da hankalinsu, shi yasa Taj ya gane abin da ya faɗa bai samu karɓuwa ba. Bin sahun 'yan uwansa yayi ya tashi. Ina za ka? Zama za ka yi ka faɗa min me ya burge ka da daudanci har kake tunanin kawo min wannan shaiɗancin cikin gidana. A tsorace ya zauna yana kallon kowa ya tashi har iyayensu mata. Alhaji ya ɗan sassauta murya don ji yake kamar ya fara duka akan ɗan da yake matuƙar danna soyayyarsa. Ya tambaye shi ko ya taɓa yin girki a rayuwarsa? Abincin da aka gama ci yanzu ma ni na yi miya. Wallahi Alhaji na iya girki sosai, in dai babu Islamiyya ni nake na dare. Sai da ya cije leɓe don wani irin sarawa kansa ya sannan ya ce, kira min uwayenka ka ce su same ni a ɗaki. A ɗakin Hajiya suka tare su huɗu, ashe suna ta caccakar mama, musamman Umma wadda ta jima da hango ɓacin rana a dalilin wannan abu.
Na sha faɗa miki ki hana yaron nan shiga kicin kika ƙi. Tun ana ɓare magi har ta kai ga ya soma ɗora sanwar gidan nan.